Bismillahirrahmanirrahim. Duniyarmu kashi na 8. Wallafar Ami Laila. Yana daga cikin sashen ƙaddarar nawa, haƙiƙa a kodayaushe rayuwa tana tafiya ne tare da tarin ƙalubale. Haka kuma kowa da irin ƙaddarar da Ubangiji ya riga da ya tsara a cikin rayuwarsa. Amma nawa ƙaddarar ashe ɓoyayya ce, kowa da irin nasa naƙasun, amma nawa naƙasun mai tsanani ne Hamid. Kamar kuma yanda yake bayan kowane baƙin ciki akwai farin ciki, haka kuma bayan kowane ƙunci akwai sassauci. Rayuwa mai juyawa ce, farin ciki ko akasin haka, mummunar ƙaddara ko zazzafar soyayya ce. To ku biyo ni don jin wanne zai yi tasiri a cikin rayuwata. Zuciyar da take cike da buri da kuma fatan tallafawar rayuwar naƙasassu marasa ƙarfi da kuma kawo sanje-sanje a cikin zamantakewar mu ta yau da kullum. Shin meye zai yi mani shamaki da nutsuwar zuciyata da kuma fata da burina? Hamid again, shi ɗin ne dai. Sosai muka shaƙata a fitan da muka yi, wanda ya yi min daɗi sosai domin jina nake yi tamkar wata new age. Washe gari Monday, duk da kasancewar Monday ne, hakan yau bai sa mun yi fita da wuri ba. Wayana na ɗauka da ke kullum har abada a yawan rubuce-rubuce nake, ni ba marubuciya ba, amma kusan zan iya cewa na fi wasu marubutan yawan rubuce-rubuce a midiya. Kai tsaye, barka da safiyar Monday na yi musu. Daga nan na ci gaba da sabgogina har zuwa kan wani munafikin account da aka min magana da shi, wanda babu suna ko komi, babu abin da yake ɗauke da a jikin account ɗin sai alamar zanen zuciya irin mai harbawan nan. Share account ɗin na yi domin kai da kallo ma ka san cewar munafiki ne mai wannan account ɗin ko da 'yan iskan. Don haka na ƙi kula shi, duk da cewan duk wani page nawa kullum akan yi min magana da account ɗin, amma hakan baya canjawa ko ya sa in kula, domin kuwa a ganina in mutum na ƙwarai ne, ai ba zai so ya zo yana wani ɓoye-ɓoyen suna ba. Gashi baya da followers ko ɗaya kuma bai yi following kowa ba sai dai ni kawai. Alhamdulillahi mun kammala interviews ɗin. Kowa ya dawo gida. Muna shirin komawa cikin garinmu cikin nasara. Zuwa lokacin kuma wata soyayya ce a cikin 2 weeks ɗin kawai ta ƙullu tsakanina da Hamid, wanda shine wanda ya ci gaba da jagorantar mu. Tun su Minal da James Darling na ɗaukar abin wasa, har su ma hakan ya zo yake ba su mamaki. Tabbas mun ci, mun amsa sunan wannan sunan na Royal Kindness, wanda muka zamewa garinmu abin alfahari. A yau da ya kasance ranar da za mu bar garin Abuja, a yau ɗin tun wuri Hamid ya fita da mu sayayyar kaya sosai, wanda yake zubar mana da kuɗi sosai tamkar bai san zafin nema ba, domin a lokacin kusan kowannenmu ya kashe mata kuɗi ya kai ₦100,000 a lokacin ma duniya tana kwance. Wannan 100,000 ta yanzu ta kai ninkinta 50,000. Ta kai ninkinta sau 50. Sai bayan sallar azahar muka dawo, kasancewar jirgin ƙarfe 4 za mu bi. Yana sauke mu su Minal suka wuce masauki, ni kuma muka tsaya tare da Hamid, ko na ce jarabawata. Idanu sosai ya zuba min yayin da ni kuma kaina ke sunkuye a ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Aishatu na, ya ambaci sunan cikin wata ƙaramar murya mara amo ko sauti. Kaina na ɗago ina kallon cikin tsakiyar idanunsa, wanda ya sanya ni saurin janyewa daga nashi, yana mai furta min cewa, idan na kalli cikin idanuwanki nakan iya fahimtar abu ɗaya. Idanuwanki suna matuƙar da kwarjini sosai. Kallon cikinsu ba zai sa na fahimci komai ba. Aisha, abin da na sani kawai shine cewar ina son ki, tabbas ba zan juri rashin ki ba kamar yadda ba zan lamunci wata rai mai numfashi ta so ki ba.
Ina matuƙar son ki, Aisha. Ashe wannan kalaman na ƙarya ne, yaudara da cin amana ne tsantsa kwance a cikinsu. Yayin da ni kuma suka antaya ni zuwa wata duniya ta shauƙi da son jin kasancewa da wannan mamallakin kalaman. Daga nan muka ɗan taɓa fira, kana muka yi sallama. Don shi ma ya ce min a cikin weeks ɗin nan insha Allah yana nan tafe, domin shi ma ɗan Kano ne, sai dai a Rano yake. Iyayensa haifaffun Rano ne, amma shi yana zaune ne a Kano. Kun dai san mutumiyar tamu, sarkin hawa midiya. Don haka ko da na koma kai tsaye wayata na ɗauka, na shiga midiya ina rubutu a kai. Bayan na rubuta abin da zan rubuta, rana ta farko haƙata ta fara cimma ruwa, na kai ga ci. Daga nan na sauka ina ƙara haɗa tarkace na daidai lokacin da su Minal ke shigowa, muka jira kayanmu sai Kano gida. Matakin farko, eh lallai dole na ce matakin farko, ko na ce kira wannan ajin shine matakin farko, domin kuwa a kansa ne komai ya fara farawa, da kamar ita ce farkon buɗe shafin tarin ƙaddarorina na zahiri da na ɓoye, domin kuwa ko da babu komai a wannan age ɗin, babu wanda bai san soyayyarmu da Hamid ba a cikin kuwa har da gidanmu. Abu dai kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa dai sosai soyayyarmu ke sake bunƙasa har ta kai ga iyaye sun shiga maganar. Tafiya ta yi tafiya har yau kimanin shekara ɗaya da rabi haɗuwana da Hamid, sosai abubuwa kam sun canza, domin zuwa yanzu lokacin da babu wata kafa ta sada zumunta inda za ka shiga ba za ka fita ba tare da ka ci karo da wannan shahararrun sunan namu ba, waɗanda su ne suke ma kansu da laƙabi Royal Kindness, domin kuwa aiki muke tuƙuru da shiga haɗari ga rayuwarmu domin ƙwato wa marasa gata da galihu 'yancinsu. Kuma a daidai wannan lokacin ne wata sabuwa ta sake feso min a kai, wato ɓoyayyen mai wannan account ɗin mai hoton zanen zuciya. Ashe duk wani aikin da muka sa a gaba shi ke shige mana ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da saninmu ba har muka kai ga nasara, kasancewarsa shegen attajiri, wani mai mahaukacin kuɗi ne, wato Asad Junaid Majid, AJ Majid. A lokacin da ya bayyana gare ni, ko kaɗan ban ji ko ɗigon soyayyarsa a gare ni ba, haka kuma kyansa bai sa ya zame masa ado a zuciyana ba. Akwai wanda take so, wato zaɓina Hamid, kasancewar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, to kuwa tabbas tazarar da ke tsakanin na da Asad Junaid Majid tamkar tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Don haka na dakatar da shi tare da nuna masa ina da mijin aure, sai dai hakan bai sa ya janye ba, sai ma sake kusantar kansa da yake yi gare ni, da a kullum kwanan duniya yake sake ganin hakan. Wanda dalilin haka ya sa iyayena cewa iyayen Hamid maza ya yi ya fito, ai kuwa cikin abin da bai wuce 2 weeks ba aka saka ranar bikinmu. Duk da kasancewar ni dai hakan bai min ba, so amma sai na danna hakan na yi haƙuri, kasancewar kullum akwai salon da Asad Junaid ke fito min da shi. A lokacin da engagement ɗinmu da Hamid Usman Datti ya gama baza ilahirin midiya, ɗan ƙaramin hauka ne kawai ya rage Asad bai yi ba, domin kuwa bi ya dinga yi yana unblock na duk inda engagement ɗin yake. Ya zo gidanmu a haukace, sai dai iyayena suka hana shi ganina. Ƙarshe ma ba a bari ya shiga gidan namu ba bare ya gani. Dama ni tuni na jima da block account nashi. Ko don haka ma bana da matsala da shi, sai dai ban san ta yacce aka yi ya samu lambar wayan nawa ba. Duk da kasancewar ba ta baya ba ce wannan, hasali ma abin da ya danganci family na ne kawai suke a ciki. Haka ya kira ni, ban san shi ne kamar yadda ko ɗaya ban kawo shi ɗin ba ne.
Domin a tunanina ya jima da haƙura da ni. Sai dai ɗagawar farko da na yi dakakkiyar muryarsa kuma nutsatsiya, sautin da har yau ina jin shi a cikin kunnena kuma ban sake jin mai kama da shi ba, ya furta, "Sam baki cancanta zama mata ga mutumin da bai san ko da darajar kansa ba, ballantana kuma darajar wani ba. Ba wai don ina son ki ba ne nake faɗin hakan, Tasha. A'a, sai dan kawai ina son tseratar da rayuwarki ne daga gudun faɗawa halaka kuma da dana sani. Ban miki baki ba, kuma ba wai ina son raba aurenki ba ne har a gaban abada, sai dai ina guje miki shigo-shigo ba zurfin da aka miki, aka yaudare ki da daɗin baki da na kalamai, amma tabbas Hamid Usman Datti ba mutumin ƙwarai ba ne, kamar yadda bai cancanta a ce jajirtacciyar mace irinki kin ƙare a ƙarƙashin inuwar mutumin da baya da amfani a cikin taki rayuwar ba. Kamata ya a ce kin samu kin killace kanki a matsayinki na killatacciya kamilalliyar mace, ko da kuwa a ce ba ni ba ne kika aura, da dai ki auri Hamid Datti wanda tarin zunubi da kuma fariya da tinƙaho ke zagaye da shi a cikin zuciyarsa. Suna bin sa a kodayaushe. I will miss you, Tasha. Zan yi kewarki and ina son ki, zan ci gaba da son ki har zuwa lokacin da numfashina zai rabu da gangar jikina. Ba zan iya rayuwa babu ki ba a cikin wannan duniyar, Tasha. I love you more than anything. Gaba ɗaya nake son ki da dukkanin rayuwata. Da wannan irin saurin na datse kiran, domin kunnuwata ba za su ci gaba da jiyar min waɗannan kalaman nasa ba, domin sai na ji suna neman bugar min zuciya, amma sai na dake. A yau insha Allah nake son na fita aikina na ƙarshe, domin kuwa na shigo week na bikina, inda muke ta tsare-tsaren hidimomi na biki, inda midiya ta kacame a kan kace na ce, amma dai ba shi kenan ba idan na yi aure a ce zan dakata da aikina ba. A wannan lokacin tsohon mayaudarin ya ce, "Insha Allahu ina nan kan aikinki." Ashe shigo-shigo ba zurfi ce. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana like, subscribe, sannan ku taya mu sharing zuwa group group ɗinku. Mun gode.